Ababen da mutum zai yi a cikin alwala amma mustahabbi ne ya yi su. Na farko, at-tasmiyatu, lokacin da mutum zai fara alwala bayan ya diba ruwa ya ce bismillah. Mun lura ko? Kai ka fara da bismillahi, shi ake cewa at-tasmiyatu, ka ce bismillahi. In an ce albasmalatu shine bismillahin kanta. Eh? Kamar an ce haukalatu, kamar ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To larabanci na da irin wa'annan sentence. Ko yan secondary school da menene kuna da wani abu short hand ko? Eh, su jajjo su wani note, kai ka gani kamar agwagwa ta yi tafiya, amma su suka doki suna karanta abin da suke yi. To albasmalatu shine farawa da bismillah, mustahabbi ne idan mutum zai alwala ya faɗi. Wasiwaku, mustahabbi ne mutum ya ci asawaki kamin ya yi alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, in ba don karin kuntata ma al'umma na ba, da na ba su umarni kowane sallah in za su yi alwala sai sun ci asawaki tukuna, amma kar abin ya zo musu difficult. Sai ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sunnanta mana mai cin asawaki kamin alwala. Malam ya ce wa za'idu alal gaslatil ula fil wajhi wal yadaini. Haka kuma ruwan da mutum ke sake wankewa shine azzaidu alal gaslatil ula, akan wanke wanda kai na farko, fil wajhi wal kaffaini, a cikin huska da kuma wal yadaini, da hannaye guda biyu, wannan kuma mustahabbi ne. Abinda malam ke muna ishara nan ga, idan za ka wanke huska ka wanke shi so guda, wankewa sosai ko ina ya taba ruwa ya isa. Kun lura? Ka sake yin na biyun nan, akwai bayanin da ke cewa wannan sunna ne. Ka kara yin na uku mustahabbi ne. An rawaice alwallan manzo Allah ya wanke gabobin alwalla ɗaya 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 ko ina ya yi sallah da shi. An rawaice ruwayan ya yi alwalla su biyu biyu biyu, kowane gaba ya wanke su biyu. Amma alwallan da manzon Allah ya dawwama a kai har ya bar duniya shine yana wanke su uku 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 uku. Mun lura ko? To malam na nuna mana cewa idan ka wanke inda ya kamata ka wanke, ko da so ɗaya ne ko so biyu, in dai ruwan ta ishe shi kuma ko ina ya wanku, alwala ta yi. Amma ka kara ka kara har ya kai uku nan, wani abu ne? Mustahabi ne a cikin wanke huska wal yadaini da kuma hannaye guda biyu. Sa'an nan malam ya ce wal bidayatu bi muqaddamin ra'asi, da kuma lokacin wanke huska din ya zama ka fara da magabacin kai. Wani lokaci shi an cire fulan ko space ko ba shi ba gani, in kuma akwai shi kuma ba shi ne mutum in ya dibi ruwa ba za ka zuba nan ga gefen ka ba ne. Albidayatu bi muqaddamin ra'as, ka fara da magabacin kai daga nan ga in ka dibi ruwan wurin za ka zuba ruwan, sannan sai ka bi da shi kana gogawa kana zuwa duk wani kwana daga cikin hankinka har ka zo ka wanke ƙarƙashin nan ganga duka, domin nan ga duka sunan shi kai. Kana ji da kyau, saboda an ce mutum ya fidda kanka, ina zai cire? An ce mutum ya cire da kanka ba na ina zai cire?
Daga wuya.
Yawwa. To amma da aka ce ka shafe kai, ina kake shafawa?
Na har zuwa ƙasan haɓa.
A shafa kai, in an je shafawa.
Haka.
An ce shafa kai, an ce mutum ya cire kanka kuma. To yanzu ka gani ko alkur'aniyuna suna da problem, su da suka ce za su yi alwala na Qur'ani kawai. To in sun je za su shafa kai, Allah ce shafa kai, kaga sun shafa kunnin su da wuyan su duka, domin nan ga duka wani abu ne sunan shi kai, don an ce mutum.
Kai ne.
To amma wa ya gaya mana nan ga ake nufi da wannan kai a ce a komo? Shine sunan Annabi Muhammad. Mun lura ko hadisin Zaid wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya alwala, shine albidayatu bi muqaddami ras. Ala hayyi hal, kun fahimci magana? Eh, kun gane abin da ake cewa muqaddamin ra'asi. Sannan malam ya ce wa tartibu sunani, haka kuma jera sunnoni shi ma mustahabbi ne, kamar yadda jera farillu wani abu ne sunna ne. Jera farillu cikin alwala sunna, jera sunnoni shi kuma wani abu mustahabbi. Malam ya ce wakilatul mahi alal wudwi, da kuma ƙarancin ruwa alal udwi akan gabobin, shine ruwan da za ka yi alwala da shi kakka dibi ruwa da yawa ka bata shi baki ɗaya. Wa hasatan mu da muke biyan light bill mai tsada, mutum zai alwala nan ga sai ya cika ruwa buta guda, in yayi kuma butan bai kai rabi.
Wanda ya zo ya iske wannan kuma shi ya juya duka kasa ya kuma buɗe sabo. Wannan barna ce, yan uwa al'umma annabi. Manzo Allah yakan dibi ruwa ne kofu guda ya alwala da shi. Ruwa kofu fudu annabi kan yi wankan jaraba da shi, ruwa kofu fudu. Kofu fudu mudun nabi manzo Allah ya butan nan ya yi shi annabi ya yi wanka har matan shi ma ta yi wanka, in dai na jama'a ne butan nan da ku da shi kai zaka cika kai alwala, wanda ya zo shi kuma sai ya sudda wannan kasa kuma ya dibi. La killatul ma'i alal udwi, ƙarancin ruwa akan alwala. To ina ga wanda ya buɗe pumping shi yana yin haka, ruwan na zubewa ne kai continuously. Me kace? Ai kaga ba magana kuma mu duka ai haka muke yi, ko ba haka nan ba? To shikenan yanzu halin mu ya koma irin na sahabin nan, mun kasance muna yin me? Muna dan baudewa shi mu istighfari. To Allah zai ji tausayi. Wakillatul ma'i alal udwi, da ƙarancin ruwa akan wanke gabobi din. Malam ya ce wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da wanke dama akan hagu. Mutum zai alwala sai fara wanke hagun shi tukuna ya wanke dama, alwallan shi yayi me? Alwallan shi yayi a mazhaban mu, to amma bai samu mustahabbi ba. Mustahabbi ne me? A fara da dama, saboda annabi kana yuhibbu at-tayammun. Komi manzo Allah yana son dama ne, yana ci da dama. Ko riga manzo Allah zai sa hannun dama yake fara sawa, ko takalmi annabi zai sa dama yake sawa, in bacci zai yi bisa kan dama yake kwantawa. Mun lura ko? Saboda yan dama su ne yan aljanna, ba yan hagu ba. Fa sabul yamini, to amma wa sabul shamali sai su aka ce fi samumin. Yau wato sai sa kakka fara da hagu hagu, ko min ka ya zama kana ko da kai lafte ne ka try. Wuri guda ne manzo Allah ke kaddamar da hagu a cikin nauyin ibada in zai shiga, shine bayan gari. Lokacin da manzo Allah zai shiga bayan gari sai ya shiga da kafan hagu, in zai fita ya fita da kafan dama. Amma waɗannan sunnoni ba na jin ana kula da su. Bawan Allah, sunnan nan su ke gawo wanga ne za ka yi ta yi sai ka zama dan sunna. Wanga wayanga su ne sunnoni. In kana zo ka zo in kana yin wayanga ne kai sunna, ba suna ba ne, ba flag ba ne. No, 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 ba ai kaga Belgium na da flag, sakaran jiya don ai ta sawa garin ana yawo da aka ci su kuma suka cire suka yar, ko ba haka ba? To yanzu mun bai da abin ne wani party, kowa na da flag shi. In dai kana ƙarƙashin under that flag, duk wanda aka gan shi da lore ya wuce da flag Belgium, wuce mishi yana support Belgium, shikenan buƙata ya biya. Ba wannan addinin mu ba, sunnonin su ke ga. Kun lura da kyau, wa'in ga ababa su za a kiyaye. Wa taqdimul yumna ala yusra, malam ya ce wa yajibu talilul asabihi, sa'an nan sessefe yasosin hannu kuma tana wajaba, in ji malam. A lokacin ga in mutum ya dibi ruwa a lokacin wanke hannu ya sassefe su, shine ka sa hannunka tsakanin yasosin kan nan, wa'annan wurare da wuraren nan duka ka meki shiwo ruwa yayi wani abu. Ya, a wannan wuri malam na kira fari mustahabbai da ya kai wurin sefe hannu sai ce yajibu, daga wurin nan suna wajaba. Magana yayi wadiya, saboda idan wani ya dibi ruwa hakan ganga ya yi alwala hakan gangan, an kare ka ga nan gangan shi ruwan bai taba ba. Magana yayi wadiya, to bai yi alwala ba, nan bai taba ba, nan bai taba, sai sa a sefe nan. Ma'anan sefewa ka goggoga da ruwa a tabbatar da tsakanin su duka ruwa ya shiga ciki. Allah shine masani. Sa'an nan wani abu kuma, wa yustahabbu fi asabi'ir rijlaini, amma cikin yasosin kafa kan an so mutum ya sessefe shi. Wannan kan mustahabbi ne mai ƙarfi da ake bukatan yasosin kafa ka sa hannu ka goggoge ka tabbatar da ruwan ya yi yawo a cikinsu. Sa'an nan wa yajibu talilul lihiyati alhafifati, sessefe gashin gemu wanda bai da yawa irin wanga haka, kana ji da kyau. In za ka yi alwala dole ka ne ka sa hannu ciki ka goga ka tabbatar da ruwan ya taba fatan kasa. Shine allihiyatul hafifa, gashin gemu wanda bai da yawa, wajibi ne a alwala ka goggoga ka tabbatar da ruwan ya je kafa. Fil wuduyi, a wurin alwala, dunar kasifati, amma idan gemun na da yawa, in ka wanke huskanka kawai ka kama gemu haka da ruwa, shikenan ta yi, don tunda tana da yawa wannan zaka baro aiki. Amma malam ya ce wa yajibu tahliluha fil ghusli, ko da gashin gemun na da yawa a sassefe shi idan wankan janaba za ka yi, wannan kan wajibi ne ka tabbatar da ruwan wankan janaban nan ya je kasa ya tattabo fatan nan. Mun lura da kyau.
Walau kanat kasifatan, a cikin wanka kan koda tana da yawa, to dole ne a sissefe a tabbatar da ruwan ya taba fatan gemu daga kasa. Wannan shine abin da za mu koya mu karanta kuma a yau, saboda ban sani ba, Amurkawa tambaya na da yawa wurin ku?
Kuma muna da tambaya.
Kuma kuna da tambaya? Mutum nawa cikin ku?
Ina da guda.
Kana da guda. Wa kuma na da guda? In ba haka nan ba mu ya mu karanta nawakidul wudu'i ai kamin tambayan ya zo.
Mutane kamar bakwai.
Mutane kamar bakwai na nan ga, to shi kenan. To ba laifi. To Amurkawa, ina jin za mu dakata daga shi daga nan ga haka insha Allah. Allah kuma ya kai mu gobe lafiya da yadda Allah mun karasa mun tashi fasulu nawakidul wudu'i, fasali da ke bayanin abin da ke walwale alwala, shine abin da za mu tashi kai. Ala hayyi hal, alal hakalla dai yanzu mutum ya koyi alwala yadda yake yin su da yadda kuma ya kamata ka yi su. Idan ka yi su a haka shine ka yi alwallanka kuma ya zama kamili. Kuma ya kamata ka kiyaye irin wayannan ababa a lokacin da sanin wayanga ababa ke da muhimmanci. Idan ya zama na kabar wani gaba, gaban nan na farilla ne ko ba na farilla ba ne? Shi yasa sanin wannan gaba farilla ne yana da muhimmanci, domin in ka bar lumu'a jikin wannan gaba sai ka je kai sallah da shi, sannan ka gani wanke lumu'an nan dole ne, ka komo ka sake wannan sallah dole ne. Gaban da ka barin nan farilla ne, baka wanke ba sam, ka je kai sallah da shi, bayan ka kare sallah tukuna ka gani, ka ga ka koma ka wanke dole ne, ka kuma zo ka sake wannan sallah dole ne. Amma ya zama na gaban da ka barin nan ba farilla ba ne, sunna ne, in ka kare sallan ka sai ka ce ka wanke shi kurum ka zo ka yi zaman ka, ba sai ka repeat sallan ka ba. Yasa in ba kai ka differentiate gaban ga farilla ne wanke shi, gaban ga wanke shi sunna ba ne, me za ka yi? Sai ka zo kawai ka je ka wanke ka kuma ko ka zamna alhalin ka bar shi cikin farilla, ko kuma ka bar shi cikin sunna, ka je ka wanke ka komo ka sake sallah abin da ba sa ka ba. Kun gani abin da rashin sani bai tafiya. Mun gane ko? To Allah zai ji tausayin mu. Na nan ga akwai tambayoyi har guda bakwai.
Ina.
Masha Allah. Amurkawa ku furkai tambayoyi ku da na ansa nasu na ji na ansa na hankala ku. Ina ji.
Tambayar da ke da shi ne kamar yaron da aka sami shi gidan aure.
Yaron da aka same shi gidan aure.
Da wanda aka same shi bayan aure. Wanda aka same shi bayan aure shi ya samu karatu, wanda aka same shi gidan aure bai samu karatu da kyau ba. To biyun su na wani zai shi limamci?
Malam, ba yaron da ake samu bayan aure da na gidan aure su duka guda ne, sai dai kamin aure da na gidan aure ko bayan aure.
Shi nake.
Wanda aka samu kamin aure gaba da fatiya. Aha. Amma wanda aka same shi bayan aure, ai dan halar kenan. An yi aure tukuna aka same shi ma. Malam na tambaya yaron da aka haife shi ba da aure ba da yaron da aka haife shi da aure, amma suka je suka yi su duka musulmai, amma wanda ba a haifi da auren ba shi ya zama mai malami. To wanda aka haifi da aure kuma shi kuwa bai zama malami ba. Idan su biyu sun gamu, wa zai yi limanci? Tambayan da akwai game da wannan matsala shine akwai masu ganin dan zina baya halitta a bashi limanci ya zama limami ratibi. Mun lura ko? Saboda mutane ma suna bayan shi, hankalinsu ma baya kwantawa ma da kyau, ana kallon shi da irin wannan abu da wani style iri daban-daban. Lakin abin da almuhakkikina suka ce, bai da bambanci tsakanin wanda aka haifi wurin aure wurin takalifin shari'a. Saboda me yayi? Ba abin da yayi, wanda suka kawo shi su suka yi abin da suka yi. Saboda shi Imamul Buhari yana da babi guda a cikin littafinsa wanda ya yi babi ya nassa halancin bin dan zina sallah, babin halancin bin dan zina sallah, waladul bagi, yaron da aka haife shi ba da aure ba. Ka lura ko? A cikin babi guda ne ya kara sunan wayansu mutane. Ban gaya muku wannan magana domin shi lura da wannan ra'ayi sai ya kawo hadisai ya yi shaida da shi. Idan ya zamana ba a haife shi da aure ba, shi da dan aure a wurin shari'a ba laifi.
Hal akwai babi da ke nuna ya halatta a bi shi sallah? To lokacin in za ba da limanci, wa Annabi ya ce ku ba liman? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ku iya karatu. Kun lura ko? Shi za ku ba limanci. Wanda ya fi ku ilimi shi za ku ba limanci. Saboda shi malamai sun ajiye ka'idar limanci suka bi baya haka. Na farko, wane ne masani, ba wane ne don gidan aure ba. Kuna ji da kyau? Idan sun zamo cikin sanin Kur'ani sun yi daidai, wannan ma mahaddacin ne, wannan ma mahaddacin ne, amma ga mahaddaci ga wanda ba mahaddaci ba, liman mahaddaci direct. Wannan duk ba mahaddata, amma wani ya haddace Bakara, sauran ba su haddace ba. A wanda ya haddace Bakara, manzo Allah ce shine limamin ku, shine sarkin ku, shine hakimin ku, tunda ya haddace Bakara ku ba ku haddace ba. Idan su zama da daidai cikin Qur'ani, sai ya zama a'lamuhum bi sunna, wa ya fi su sanin sunnan manzon Allah tsakanin su biyu. Kun lura ko? Idan sun zama daidai a cikin sunna kuma, sai a gane wa ya riga wani shiga musulunci, da yake lokacin yan tuba ne ke da yawa. In yanzu kuma sha duba wane ne babba a shekaru, tunda ku duka cikin musulunci haka fi ku. Kun gane difference? Wanda ya fi su ilimi sanin Qur'ani shine liman. Idan sun samu mutum biyu sun yi daidai, to wanda ya fi su sanin hadisin Annabi Muhammadu da sunnonin shi. In sun yi daidai a cikin wannan, to wanda ya girmi wani, to sha ba mu shi limanci. Yadda ake ba da limanci kenan. Allah shine masani. Next one.
Ina so in tambaya, aka ce kamar ba a kiran sunan Allah a cikin bathroom haka. To kuma akwai bathroom kamar yanzu akwai inda kawai mutum wanka kawai kake yi. Babu WC. Mutum zaka arwala a nan. Kafin ka shiga zaka ce bismillah, lokacin zaka basma zaka ce bismillah ko sai in ka shiga zaka arwala zaka ce bismillah?
Masha Allah, ba a kiran sunan Allah a wurin bathroom, wurin ba haya. Amma mutum yanzu toilet mu duka ko wurin wankan mu, wurin muke alwala. Sai sa zaka ce bismillah a lokacin alwala, ire-iren wuraren mun nan zaka fada, irin wanda aka hana in ka je irin ga kayan abin na zube wurin kana gani da sauransu, irin public one da sauransu na Afirka, wannan kan dama ba alwala wurin, in ka kare kana sauri ka fita ne. Amma irin namu nan da insha Allah za ka yi alwala ka fada, amma mutum ba zai bar wurin ya zama mishi wurin zikiri ba. Mun lura ko?
Abun nan shahadun ko amma ya cewa
Shahada duka za ka yi ka kare alwala, duk za ka yi su insha Allah, babu laifi. Sai wa kuma?
Ina da ida ba zan ida ba.
Je kuma.
In mutum ya yi kamar gusul.
Eh, wanka.
Wanka, mutum ya yi wanka, kacin ka yi shi abun nan shahada ko karatun da ake yi, sai ka sa tuhahen naka, sai ka yi to ka sa tuhahen naka, zaka yi shahada.
Mutum ne ya wanka, bayan ya kare wankansa na janaba da alwallansa, in zai yi irin shahadan da ake yi na bayan alwala na Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, a ba sai ka sa tufanka ba. Da ka kare wankan sai ka yi. Sai dai ina so in gaya muku, musulmi baya zama silara. Ko wanka musulmi baya yin silara, ku ji da kyau. Silara shine ka tube riganka ba komai a jikinka. Naked. Ai a wanka, ai ƙwarai. Kowane musulmi ya nemi abin kwarjallen da zai riƙa daurawa lokacin da zai wanka, ko ya nemi babban pantin shi, ko ma pantin da kake sawa tun da dama kullum ka sake. Ka zo wanka sai ka yi wanka da shi, in ka kare shi ka cire wannan, ka matse ruwan kawai ka jefa cikin washing machine, ko ka wanke ma nan take ma ka hutar da matanka. Amma musulmi ya tube kayan shi, silaran shi yadda Allah ya halice shi, wannan ba sunna Annabi Muhammad ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya silara, kuma musulmi ba sa silara.
Ai kun mata ma haka nan.
Ko na mata ma yafi sanani, na mata ma yafi sanani. Baya halatta mutum ya silara zallan silaran shi, a'a, ko alama.
Ya mutum zai yi abu nan?
A wala akwai magana, magana ne, magana ne, magana ne, akwai magana. Wallahi na san akwai magana.
A
Eh.
Ka rufe al'auran.
Malam, mutum ka samu wani zani ko tawul da zaka daura kan tumbinka. Eh?
Ya so ka yi wankan, in ka kare ka share jikinka, sai ka sa wandonka, ko ka samu babban wando da za ka sa wanda za ka yi kai wanka, wanda ka buɗe ciki ka goga inda ya kamata ka goga da kyau. Amma ka tube silaran ka zallan yadda aka haife ka duniya, la hal abada. Wannan yana da ban mamaki, ga idon mutane na sakewa kamar sabon magana. Na faɗi maganan ga yayi yawa shekarun baya, so da yawa ina irin wannan sawa. Musulmi baya yin silara, kuma ku yi hankali in kuna yin silara. To yanzu Android telephone ya yi ya zo. Kai farab ka ga abin da baka so. Allah je gaba. Ina ji, Malam Tijani.
Mutumi ne wanda yake kafin da ya musulunta. Sai bayan wani shekaru sai kaman bai yawa kuma sai ya fita cikin addini. Hukunci ya kamata a yi shi?
Idan yana zaune kasan musulmi, she mu kawo shi, mu ajiye shi, mu nemi mu san sababin abin da yasa zai koma da shi. In ya kiya, mu mai wazi, mu tsoratar da shi Allah. In bai ji ba, sai mu kashe shi. Mutum ya musulunta, yana cikin musulmi, bayan wayansu shekaru sai zo ce bai iyawa kuma. In yana garin da ake daular musulmi, za mu nemi sababin abin da ya kai shi da wannan, a ajiye shi, a nemi ya tuba, a yi mishi dukkan wayansu possibility da ya kamata. In ya kiya, aka ga kamar a'a, ya zama murtaddi, to shi kenan, abin da hukunci da ke kanshi shine kisa. Amma ku ji da kyau, kashe murtaddi sabanin da ke kai. Mutum ne musulmi, don hadisi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ke cikin ku, ma'ana man baddala dinahu minkum, ba general ba. Masu kullu kullu ko yaushe na akwai problem ƙwarai. Hadisi ya ce wanda ya sake addini ku kashe shi. To in Kiristiya ya musulunta, me za mu mai? Me za mu mai? Karban shi za mu yi ko kashe shi? Ba ya sake addini shi ba? Shi bai sake addini shi ba. To wannan addini manzo Allah na nufin wanda ya sake addini shi cikin ku, ku musulmi. Kun lura ko? To ku kashe shi. To amma me ke sawa kashe murtaddi? Mutum ne na cikin ku musulmi, sai ya sake addini shi ko ya bar sallah, amma ya shiru bai gaya mu kowa ba. Wata rana ma saboda idon kuma ya yi sallah, wani ma ya keep tasba'an shi ajiye da wurin sallar shi domin ya yi ta yaudaran ku. Ba mu mishi komi, ba mu mishi komi. Amma da ya sake addini ya zo yana gaya ma duniya, ni na bar musulunci, ba mai kyau ba ne, kaza kaza kaza, ni yanzu na koma addini kaza, faktuluhu, ku kashe shi, domin hannu ne ya rube, hannu ya rube, dokta suna cirewa su yaro. Wannan ka'ida ne na adalci. Ina ji, yi magana ka domin sauran minti kadan na ba Amerikawa chance.
Batun alwalan nan. Ka wanke hannunka
Nan ganga, ka goggoga.
Waɗansu suna sa socks sai doki kafa.
Ai wurin shafa socks ba, muna zuwa mun zo mai magana shafa socks. In mutum ya sa socks an kai wurin wankewa, ya halatta ka shafa ko bai halatta ba? Magana mafi inganci, ya halatta ka shafa. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗi wannan. Kuma shafa socks kuma yana da ka'idodi, maganar shi na zuwa gaba, za mu zo mu yi shi wadiya. Shafa socks ya halatta. Ina ji.
Malam, kamar shi wanda ya yi ridda, aka ce a check condition da ya bari ya yi ridda, aka kasa solve, a kashe shi. To wannan kashin da aka yi mai ne ya yi mutuwar shahidi ko?
Ah, no, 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 ya mutu murtaddi. Ai an kashe shi ne saboda kai ba ta sauran musulmi. Kamar yadda hannunka ya rube, in ba cire ba ya ba ta sauran jiki. Aha. Ina ji.
Malam, wanda kisa ya kama shi, aka kashe shi saboda abin da ya yi. Kashe shi da ake na Allah zai yafe mai ne ko dai?
Akwai difference. Wani mutum ne ya yi laifi wanda shari'a ya ce in ya kashe a kashe shi, amma ya mutu yana musulmi, ya kashe wani ne za a kashe shi, ko ya yi zina ne za a jefe shi har mutuwa. To haddin da aka sayar mishi kafara ne bisa kan laifin da ya yi. Kana ji? Amma wanda ya yi ridda ya bar musulunci shi, an kashe shi, an kashe arni. Wannan ba zai ɗauke mishi laifi, ya yi imani shi ya yi, shi yasa ba zai ɗauke mishi komi ba. Ina ji.
Tambaya na shine, malam, an yi magana jiya game da batun gado.
Gado, eh.
Wanda aka haife shi ba da aure ba.
Ba za a ba shi gado ba.
Shi dai
Mai shi ya mai alheri, ya mai kyauta.
Shi da ce shi kawai ne an ka haifi, amma da aka yi auren ba a samu ba. Shi aka mutu. Gadon kuma ya za?
Ai baban shi na da yan uwa, yana da magada, yana da umma, yana da baba. In baban shi na da su. Har yanzu dai mai shi yana da magada. Ai ba iya ƴaƴanka kawai ne magadanka ba. Ubanka na da rai zai gade ka, ummanka za ta gade ka, yan uwanka za su gade ka, matanka za ta gade ka, da ire-iren wayannan. Shi yasa gara a bashi tun yanzu. Malam, last one, ina ji.
Dan wannan na da question, amma cikin English yake so ya tambaya.
Ina ji.
Okay, Ustaz, if you are a Muslim and you are in this country, you are living with a white woman, whereby a mother and father accept your reunion together, but you don't marry her in a Muslim way, and you are together in the Ramadan. After you break your fast, is it possible to make her happy as your wife, as you already living with her together in the house, at home?
Yeah, but why you didn't marry her if you love her?
Let's say you
The Islam didn't allow you to stay with a woman without marriage.
Yes, I have asked, and they say if you are with a Christian, you have one is almost haram, and in Ramadan, if after you break the fast and you go closer to her, it still stays the same haram. But I asked two imams, and I want to ask you so that you'll be third time, then I know.
Yeah, but that haram is haram all the time. So we cannot change that haram. The haram is haram. But in the Ramadan, the punishment is very heavy. That is the extra. We are in the month Allah subhanahu wa ta'ala, He keep all the Satan away from us. But somebody who is going to do those things, a very big thing like going sleeping with a woman, she is not his wife. It means he is the one who is forcing himself to go that, because the shaitan who is doing that to you is already in the prison. But you do it yourself, so it's very big. I will advise you today, just go to her, tell to her, please, we just have to go and marry in Islamic way. If she love you, tomorrow I will do the marriage.
I have did that.
Yeah. Okay? Speak to her in Islamic way. We're just going to make the marriage, and then she's your halal. Then you are free, and then you're going to get reward from Allah also, especially if you treat her good and let her come to Islam also. That's very good. Thank you. The last question. America, eh?
Auren mace namiji da musulmi mace ɗaya namiji da mace da suka yi aure kan commune ba aure ba kenan asali.
Idan sun yi already tukuna za su shigo musulunci, aure ne. Amma in shi musulmi ne already, auren commune shi ba aure ba ne. Sai dai ya zo mun ba da sadaki da shaidu da wakilai, domin shi musulmi ne, musulunci na da dokoki.
Kuma yanzu da sun haifu, yaro bai gado shi kenan?
A ina zai gado? Ai ba aure ba ne, ai bai aure ba. Na'am, Amurka wannan ji. Allahumma amin. Ehe. Na'am, malam na tambayan batun hadisin firakul umma ko hadisin firkatun najiya. Wannan hadisi ya shahara ƙwarai a bakin mutane, ya shahara ƙwarai a cikin littattafai na sunan, tsakanin su Imamu Tirmizi da makamantansu sun rawaici wayannan hadisai, sun hassana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yana cewa Yahudu sun kasu 71, Nasara sun kasu 72, al'umma na za su kasu 73, dukkansu suna cikin wuta sai guda ɗaya tak. Aka tambaye shi su wane ne gudan, ya ce wannan ni da sahabbai na muke kai yau, wannan kadai ne za su tafi aljanna. Wannan ruwaya kenan. Wani ruwaya ya ce Nasara sun kasu kashi 71, Yahudu sun kasu 71, Nasara kasu 72, Musulmi 73. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ce komi ba. Hadisin an tambaye shi ya ce duka na wuta, wannan wani kari ne da ya karu kai, akwai question mark kan wannan kari. Akwai ruwayan da ya ce sun kasu 71, 72, 73 na musulmi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai kanmu sai ya ce dukkansu suna tare da alheri, sai dai guda ɗaya tak, su ne za su shiga wuta.
Ala ayyi hal, hadisin na da alfaz da yawa, an rawaice shi daga turku da yawa, lakin ani Haruna a iya bincike na da kuma almuhakkikina na malamai, hadisin nan da'ifi ne, bai inganta daga Annabi Muhammad ba. Wannan hadisi bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ƙarancin lokaci, in zan ja magana kai ba za ka da samu yin tambayoyi ba. In kana son in ansa wannan tambaya kawai yau shikenan, kuma kana so gobe ya zama shine farkon tambayar da za ku yi. In ya so in ajiye muku hadisai da dalilan da ya sa nake ganin hadisan ba su inganta ba, domin da Nasara za su zama 71, sai dai Yahudu 71, Nasara 72, mu Musulmi mu kasu 73. Sai sa wa zai fi yawa aljanna? Eh, su 71, 1 sun sira. Wayan ga 72, cikin 72 1 suka sira. Sai ku har 73, cikin 73 1 za su sira. Sun fi ku yawa ko za su fi ku yawa? Eh, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin hadisi muraran fili fili, ya ce ina kaunan me kuke cewa da za ku zama ku da rabin yan aljanna? Suka ce, oh ya Rasulullahi, ai da mun ji daɗi. Ya ce kun zama 210 fa? Ya ce, oh ya Rasulullahi, ai da ba. Ya ce kun zama 3 4 fa? Suka ce ya Rasul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in na zo lahira za ka samu wani annabi ya zo da wayansu yan jama'a, wani annabi ma mutum biyu kawai, wani da mutum guda kawai. Sai a nuna min ga wayansu jama'a zuwa, ina ta ma jama'a na ne, sai a ce mutanen Annabi Musa ne. Tukuna ce juya daman ka, na duba sai in ga jama'a iya idon ganin mutum, aka ce ga al'umman ka kenan, wayan ga dukan yan aljanna ne.
Allahu akbar, Allah ya saka.
Sai sa wayannan hadisai, kuma wannan hadisi an mai da shi weapon. Kai dai bari magana hadisi tukuna, gobe na fayyace hadisin nan insha Allah, saboda mutane sun riƙe shi kullu hafin nar illa wahida, kuma shi ya zo shine wahidan din. Sai sa na kowa ba shi cikin wahidi din, kai da baka sani ba kana tsoro ba shi ka bi shi ba. Sun riƙe shi su zama weapon na jan hankalin mutane don su shigo cikin lane da suke tafiya. Wannan hadisi bai inganta ba. A shayi Ayyub ya rubuta littafi bisa kai musamman na Kuwait, wani babban malamin hadisi ya yi sharhin hadisi nan duka, ya fidda shi dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya. Rijalin hadisin duka ma ba su cikin rijalin sahihai ne, saboda shi Imamu Bukhari da ya karanta hadisi ma shi ya ajiye shi gefe, Muslim ma da ya zo karanta hadisi ma shi ma ya ajiye shi gefe, dukkan su sun reject wannan hadisi. Yasa ka karanta Buhari, ka karanta Muslim, ba za ka samu wannan hadisi ba. In ka je cikin Aljami Bayna Sahihaini kuma ba za ka samu ba. In ka je cikin Almustadrak kuma ba za ka samu ba. Wayanda suka damu da mazajen hadisi na sosai, in sun kaddara suka karanta hadisi na tare da karon da yake yi da wayansu hadisan da babu shakka a cikin ingancin su. Yasa in yayi hadisin nan ya je ya karo da ingantattun hadisi, to ka gani sai mu ajiye wanda dama ana shakkan ingancin shi. Wannan shine magana kawai, Allah shine masani. Lokacin mu dama ya kare yanzu haka insha Allah. Don haka muna roƙon Allah madauki sarki ya biya bukatun mu, Allah ya rufa asirin mu, Allah ya iya mana, ya kare mu da kariyar shi. Ubangiji mu roke ka, kai ne mai yi, ka yi mana abin da muke so tare da mutunci da aminci, rayuwar mu duniya da lahira. Mu rayu musulmi, mu mutu musulmi, ka kashe mu muna cikin musulunci. Iyayen mu Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah sa sun huta. Ubangiji Allah ya ba su aljanna. Wayanda ke da rai Allah ya sa mu rabu salamu salamu. Ajali ya kai mu da su, Allah ya karɓe mu da imani. Malumman mu Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. Yan mu da ke gidan gaskiya Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. Mu da muka saura Allah ya sa mu cika da imani. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واحشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت بهوائجنا عليم وعلى قضائها قدير. نسألك اللهم يا عليم يا قدير أن تيسر أمورنا وتحقق رجاءنا ولا تخيب فيك رجاءنا، واغفر لنا في الآخرة والأولى، وارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما. بالسر فاتحة.
Yan uwanmu da ke Amerika bisa kan wannan rediyo suke yada wannan alheri ma duniya, Allah ya saka musu da alheri. Ubangijin Allah ya biya su lokacin su da suka doki, energy su, kuɗin su da suke sawa ciki, Allah sa albarka ciki, ya sa albarka cikin dukiyarsu, ya sa albarka cikin zuri'ansu, ya sa albarka cikin aikinsu. Ubangiji ya kiyaye su da kiyayewan shi. Allah ya kiyaye su da kiyayewan shi. Allah ya kiyaye su da kiyayewan shi. Bukatunsu na alheri na Allah ya biya, abin da suke nema Allah ya ba su, wanda suke tsoro Allah ya kiyaye. Dukkan waɗanda ke taimako masallacin nan, masu koko, masu abinci, waɗanda suke musharaka da mu, duka bukatunmu Allah ya biya. Marasa takarda cikin ku Allah.